Shiga al'ayyamul hijira, ma'ana at-tawqitul hijri ko at-taqwim al-hijri, kalanda ta hijira. Ba wai wannan wata aka hijira ba, a'a, hijira a watan Rabiul Awwal aka yi ta. Amma sai na Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, da ya ga duniya tana buƙatar sanya mata wani lokaci wanda za a dinga sanya abu kaza a kansa, sai ce to mu za mu ɗauki wata na farko daga watan Muharram, shine watan mu na ɗaya. Abin da ya biyo bayan har wata 12 su ne inna iddata shuhuri inda Allah na shahar fi kitabillah. Muharram shine na ɗaya. So da aka sai a ce abin ya faru a watan Muharram. Shekarar wace? Sai ce shekara ta kaza bayan hijira. Me ko a ce shekara ta kaza bayan wafatin ma'aiki? Sai aka ce a shekara ta kaza bayan hijira, ya fi nuna farin ciki. Saboda haka shekarar musulunci ta fara daga ainihin jiya ko yau, kamar yadda muke ta ji ana ta karan bata tsakanin masu duban wata da masu tabbatar da garin wata. To tun da haka ne kuwa, sai ya kamata mu bibiyi abin da muka yi a bara, mu yi wa kanmu hisabi, mu ga me muka ci riba, me muka yi asara. Kuma da ake cewa matan na tuba ba ta laifi, sai mu tuba daga abin da muka yi bara, za mu nufi sabuwar shekara da kyakkyawan niyya. Da ƙudurin niyya a wannan shekarar da ta kama, insha Allah za ka ƙara ayyukanka na alkhairi da kake. In kana sakacin samun sallar jami'i, ka ɗauka daga yau ka fara samun sallar jami'i, sai in bayan da za ka yi. In kana sakaci da ayyukan alkhairi, ka ce yanzu ya kama lallai zan ninka wa kaina ayyukan alkhairi. Wannan shine abin da ya kamata mu ɗauka wa kanmu. Me da cewa za mu yi bankwana da shekarar da ta gabata, za mu shigo shekara mai kamawa. Bankwanan can da muka yi, mu ƙirga asarar mu da riba. Sannan shekarun da kwanakin da suke tunkarar mu, mu dinga ƙarfafa wa kanmu zuciya, aikin alheri za mu ninka ba aikin sharri ba. Ta haka idan mutum ya kasance shekarun da suka ƙare masa ya ga aikin alheri da yawa a ciki, to wannan albishirinsa. In ya ga saɓanin haka, to wannan kuma sai a ƙyale bawa da Allah Maɗaukakin sarki. Da kada mu zamanto waɗanda shekarunmu kullum suna ƙarewa, amma kullum muna ƙara ninkaya cikin ɓata, muna ƙara ninkaya cikin son zuciya, muna ƙara ninkaya cikin bin abin da shi ne yake ba mu umarni da shi. Mu duba mu ga mutanenmu na farko yaya suke yi. Ai idan shekara ta kama, to mutum zage dantse yake ce to abin da aka yi asara ba ran Allah da ba za a maimaita ba, sai an ci ribar wannan shekarun da ake ciki. Da haka ƴan uwa, in mun auna yadda suka rayu da yadda muke rayu, sai mu ga tsakani bambancin da nisa. Wannan shi yasa wata rana aka tambayi wani babban bawa na Allah wanda ake ce da shi Zunnunul Misri. Aka ce da shi, bawa yana son aljanna, amma ta ina zai samu aljanna? Sai ce da abubuwa guda biyar. Na farko dai, a samu istiqama, ma'ana abin da kai imani da shi kana tsaye akan wannan abin kyau, kada wani zai ture ka. Imaninka da Allah, kada wani abu ya sa barawa. Imaninka da ma'aikin Allah, kada wani ya sa maka ganin aibin ma'aikin Allah ko ganin kaskancinsa. Na ga wata fatawa mai haɗari. An tambayi wani bawan Allah, Allah gafarta malam, ya halatta mutum ya ce Allah yi min abu kaza dan albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai magana mara kyau. Abin da yake so na ba a neman albarkar waɗannan bayan Allah masu albarka. To kaga wannan akwai asarar imani. A kiyaye harshe, a kiyaye harshe. Ya ce mutum ya samu istiqama a cikin abin da yake da shi na imani, sannan kuma da ijtihadi, ƙoƙarin yin ibada. A cikin ibadar ka yi ƙoƙari ka miƙa wa Allah zuciyarka, kar a sami sahau. Abu na uku, ka zamanto kana da muraƙaba, maƙamin muraƙaba, ma'ana ko cikin duhun dare ka shiga kai kaɗai a ɗaki, ba ka iya saɓawa Allah. Saboda me? Ka san Allah na tare da mu, Allah yana tare da kai. Muraƙaba kenan, lalle akwai wannan. Saboda haka zamanto kana muraƙaba, to kana da maƙamul muraƙaba a fili ko ɓoye. Duk abin da ake wa Allah na Allah ne. Abin da ake yi don neman yardar Allah, neman yardar Allah kawai ake a kai. Sannan kuma sai sauraron mutuwa, ana ganin kwarjini da girman mutuwa din, ai tanadin rana za ta zo. Na sha babu labari akan wannan mumbarin, dan adam baya dadewa. Duk ka shekara 60 a duniya, shekara 30 ba bacci kai kana yi, tunda duk dare gaba ɗaya bacci kake yi. Shekara 30 ka cinye kana bacci. Sauran shekara nawa kenan? Sauran shekara 30 a shekara 60 da kai. To wannan shekara 30 da ta rage, in ka raba ta gida biyu, 15 ɗinka ba ko littafi ba buɗe maka ba. Bari a rubuta ma kyakkyawa ko mummuna ba, amma buɗe maka littafi ba. Tunda ka cinye a cikin 30, ka cinye 15 ba a rubuta ma littafi ba. Wataƙila daga sanda kai aure zuwa shekara 60 kuma rigima kake a kasuwa, a wurin aiki, ana neman me? Ana neman wa iyalin abinci. Saboda haka shekara 20 zalla a neman abinci take. To ina ibadar Allah? Da haka ashe dole sai mun yi taka tsantsan. Sannan sai ke cewa abu na biyar shine muhasabatin nafs qabla fawatil waqt, ayo kai muhasaba kafin tserewar lokaci. Wata rana Abdullahi ibn Dinari, babban tabi'i, suna tare sai na Umar ɗan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ko babban sahabi, an ce riwayar hadisin a hubbud duniya rasu kullu khadi'atin, aka ce maganar Abdullahi ɗan Dinari ce, ba hadisi ba ne, wato kamar hadisi ne mawqufi akan Abdullahi ibn Dinari. Yake cewa wata rana mun fita tare sai na Umar ɗan Khattab, Allah ya kara masa yadda, wata ƴar tafiya haka mai ɗan tsawo, sai muka samu ruku muka rage gida. Can sai ga wani makiyayin dabbobi ya gangaro daga kan dutse da dabbobi. Sai Umar sai ce, bari mu gwada wannan bawan Allah mu gani. Kai yaro zo, wannan dabbobin na waye? Sai ce na mai gidana ne, ni bawa ne, an aiko ni kiwo. Sai ce ba mu ita mu tafi, ka koma ka gaya mai gidanka akwai kuraye a lungun duwatsu sun shigo, kai ma da kyar ka tsira. Sai yaro ya ce to idan har haka ne, ina kuma Ubangiji yake da yana ganin abin da ya faru? Kaga ci jarrabawa ko? Sai Umar sai ce to mu gane wannan yaron daga inda yake. Da safe sai ya sammako a tura a je a kira wannan ubangijin bawan, ya ce ina son wannan bawan. Aka biya, aka yanka masa kuɗi. Da ya ba shi kuɗin ya sallame cikin kuɗin mana yanka ka saboda gaskiyarka. Da haka ashe kenan wannan yana gwada mana ashe bayan Allah na kirki suna ƙoƙarin kama hanyar da za ta ba su tsira, a samu tsira a rayuwar duniya da rayuwar lahira. Sannan suna kaucewa dukkanin abin da aka san idan an yi zai kai ɗan adam zuwa ga halaka. Da haka ‘yan uwa, mu kiyaye zalunci, domin shi zalunci duhu ne mai hawan juna ran tashin alkiyama. ‘Yan uwa, kada mu amince cewa Allah ba zai kawo mu. A'a, in muka yi wannan mun yaudar kanmu. Kada ka ce a ai Allah nawa ne, ni na Allah ne, Allah ba zai jarraba ni ba. A'a, ba a yi wa Allah haka. Sai ya jarraba kan da abin da ba za ka ba. Saboda haka Allah kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Yan uwa, mu ƙoƙari abin da yake gaban mu na nan gaba ya zamanto niyya ce da yunkuri da tunani akan yaya za mu yi alkhairi, alkhairi saduwa ga mutane. Muna fata Allah ya nuna kusakuran da muka yi a shekarar ta gabata, kuma Allah ya ba mu ƙwarin zuciya da ƙwarin gwiwar tsayawa da ibadarsa abin da ya rage mana na kwanaki da shekaru nan gaba. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Halin da ake ciki na tsoro da yawan fargaba da tashin Allah ta'ala, kai kaɗai ne mai iyawa, Allah ta'ala ka iya mana. Wanda duk muka sa a gaba muna ganin zai iya, Allah mun yadda ba zai iya ba, Allah kai kaɗai za ka iya, Allah ta'ala ka iya mana. Allah ka ceto wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya, Allah ka bi dukkanin ibadunmu, ka yafe dukkanin kusakuranmu, ka yi gafara ga magabatanmu, ka yi gafara ga iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu. Allah ka yi rahama zuwa gare su. Mu da muke rayuwa, Allah ka ba mu rayuwa mai albarka. Dukkan mu yake wannan farfajiya ta masallaci, Allah ka san shi, ka san bukatarsa, Allah ka biya masa. Allah ka sa masa albarka da alkhairi a ciki. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi rahama zuwa ga halifa, Allah ka yi rahama zuwa gare shi. Ayyukan da alkhairi Allah ya saka mai da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.